Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Maraici. A baya mun tsaya ne a inda ta yi kyau, dama tana da ɗan jiki ba kamar Safna ba. Sai faman hotuna ake ɗauka, sai dariya take tana murna. Shahida na jin daɗi sosai don ba ta rasa komai ba, duk abin da take buƙata shi Anty Ummi ke mata. Kuma tana zuwa gidan Khadija ta ɗan mata hutu. Amma har yau har gobe ta ƙi mantawa da Safna, duk lokacin da ta tuna ta sai ta yi kuka. Shahida na da tsiwa da faɗa ba kamar Safna da ke Salaha ba. In ba kula ta aka yi ba, ba ta faɗa. Kullum burinta da addu'a ta ga Safna. Kuma suna waya sosai da Anty Rahama, don ita ma yanzu ta tuba ta zama mutuniyar arziki. Don har ta haifi ɗanta Ibrahim, suna kiransa da Dadi. Yanzu zai yi shekara 2. Kebbi. Jama'a cike gidan su Husna, wato ƙawar Safna, ana bikinta. Mutane ana ta shagali da yake ranar ne wuni, duk sun sha anko sun yi kyau da su. Zaune na hango Anty Rahama tana cin abinci, Dadi na gefenta yana wasa, ita ma sanye take da anko ɗin. Amarya ma ta yi kyau, tana tsakiyar filin rawa. Sai Jidda a Shemi suna ta faman tiƙa rawa. Biki ya yi daɗi, sai kuma yamma aka nufi kai amarya. Ɓangaren Umma kuwa ana ta faman business don Safiya na aiko mata kaya tana saidawa, an ƙara gyara gidan gwanin kyau. Kullum cike yake da mutane maza da mata. Ta kuma gogewa ta canza, sai cin duniyarta take da tsinke. Bauchi. Salma tana kwance a falo bayan isha tana faman tunani. Tana ta faman tunani da ta saka kanta kamar mahaukaciya ba ɗankwali. Gashin duk ya hargitse, da sallama ya shigo ya nemi waje ya zauna, kallon ta ya yi. Uwar gida, hutawa ake yi ne? Banza ta yi da shi don haushi yake ba ta. Ki tashi zaune, ina son za mu yi magana. Ya faɗa yana kallon ta, ko motsawa ba ta yi ba balle ta ba shi amsa. Wayar shi ya ciro daga aljihu tare da dialing lambar Safna wanda ya yi saving da soulmate. Tana kwance kan gado bayan ta idar da sallar isha, ko hijab ɗin ba ta cire ba. Kira ne ya shigo wayar tata. Ganin wanda ke kiran ne ya sa ta yi mamaki, sannan ta ɗaga tare da sallama. Bayan ya amsa ne ya ce da ita ta zo part ɗin Salma, yana son ganin ta. Miƙewa ta yi tare da gyara hijab ɗinta, ta ƙara feshe jikinta da turare. Sannan ta sanya takalminta ta janyo ƙofar. Ta nufi part ɗin Salma. Jin yana waya ne ta gane da Safna yake, da sauri ta miƙe zaune tana kallon sa. Shi ma ko ta kanta bai bi ba, ya ci gaba da danna phone ɗinsa. A hankali ta turo ƙofar ɗakin tare da sallama. Da sauri Safna ta kalle ta tare da wurga mata harara. Ba tare da Safna ta tanka mata ba ta ƙaraso cikin falon tare da zama saman kafet ɗin falon. Kanta a ƙasa, a hankali ta furta, "Anty, ina yini?" Salma kamar ta rufe ta da duka ta ji, amma sai ta yi banza da ita kamar ba ma da ita take ba. Cikin haushi ta kalli Fahad tare da faɗin, "In ban da ka raina min hankali, a kan me za ka kira min wannan yarinyar cikin ɗakina? Uban me za ta yi min?" Tana magana tana nuna Safna. Safna da tun shigowarta kanta a ƙasa ba ta tanka mata ba. Kafin ta yi kallon ta ya yi, "Magana za mu yi, kuma ni na kira ta ba ke ba, saboda haka ki bari na gama faɗin abin da zan faɗa, kin ga in za ta zauna a nan ɗin. Ki ga in za ta zauna a nan ɗin." Shiru ta yi ba tare da ta yi magana ba, tana jiran me zai faɗa. Amma Salma ke ce babba, Salma ke ce babba, saboda haka ina son ki riƙe girmanki kamar yadda Safna take ƙarama za ta tsaya a matsayinta. Sannan ku sani gaba ɗayanku a ƙarƙashina kuke, ban ce wata ta ci zarafin wata ba. Za a raba girki, kowacce za ta dinga kwana 2. Gobe insha Allahu zan koma ɗakin Safna na yi mata kwana biyunta. Duk da dakata Fahad. Salma ta faɗa tare da miƙewa tsaye. Wallahi baka isa ba. Ta ya ma za ka ce na yi sharing miji da wannan kucakar jaka mahaukaciyar tsintacciyar mage? Wallahi it can be possible. Salma, kada ki kuma kiranta da irin waɗannan baƙaƙen kalmomin. Shi ma ya faɗa cikin ɓacin rai tare da miƙewa tsaye. Ita dai tana zaune kamar wadda ruwa ya cinye, amma maganganun Salma suna ɓata mata rai ainun.
Murmushin takaici Salma ta yi tare da kallon Fahad ɗin ƙasa da sama sannan ta matso gab da fuskarsa cikin tsiwa. Ka ban kunya Fahad, wallahi kai ba ƙaramin munafiki ba ne. Tas ya kwashe ta da mari, ni kike gaya wa wannan maganar? Ni kike cewa munafiki saboda ba ki da hankali? Fahad, ni ka mara saboda wannan shegiyar yarinyar? Tsaye Safna ta miƙe tare da faɗin kar ki kuma ce min shegiya saboda ni 'yar sunna ce. Dan aure ya haɗa ni da ke, ba zan tsaya kina aibata ni ba son ranki, kuma da kike maganar ba ni da ilimi, akwai babban jaki da zai nuna mijin shi ya zage shi? Wallahi baki cancanci zaman aure ba saboda baki san darajar shi ba. Mamaki ne ya hana su yin magana gaba ɗayansu, musamman ma Salma da ke riƙe da kumatunta da ya sha mari. Ke kin isa ki zo har cikin ɗakina ki min rashin kunya? Wannan kuma matsalar ki ce. Sannan ta juya ta kalli Fahad tare da faɗin Hubbi, zan iya tafiya? Shi kuwa komawa ya yi kamar an dasa shi a wajen yana kallon Safna da ta kashe shi da mamaki baki buɗe. Za ki iya, sai da safe. Juyawa ta yi za ta fita tare da faɗin sai da safe anty. Kukan kura ta yi tare da janyo ta baya ta hau dukanta, da ƙyar Fahad ya ɓamɓare ta daga jikin Safna. Shi ma sai da ta buge shi. Jan ta ya yi cikin ɗakinsa ya ƙulle da key sannan ya dawo falon. Taimaka mata ya yi ta tashi tare da gyara hijab ɗinta, sannu kin ji? Babu inda yake miki ciwo? Murmushi ta sakar masa, babu komai, kar ka damu, sai da safe. Juyawa ta yi don tafiya ta kasa. Dan ta dakar mata ƙafarta da ƙarfi saura kaɗan ta faɗi. Da sauri ya kama ta tare da ɗaukar ta cak. Sannu kin ji? Na san dama dole wani wajen ya yi ciwo. Bari na ɗauko ki na kai ki asibiti. A'a, ba sai ka kai ni ba. Zan ji daɗi, ka kai ni ɗakina. Ba musu ya nufi fat ɗinta da ita sannan ya buɗe har kan gadonta ya kai ta sannan ya buɗe mata hijab ɗin. Sannan ya tuɓe mata hijab ɗin ya gyara mata kwanciyar tata sai faman kallon shi da kuma tausayinsa da ya kama ta. Nan da nan ta ji kishin Salma ya taso mata. Kina da buƙatar wani abun ne in ɗauko miki? Ya faɗa yana kallon ta. Ba na buƙatar komai, ita ma ta ba shi amsa tana gyara blanket ɗin da ya rufe ta da shi. Good night, ya furta tare da bata peck a goshi. Sannan ya juya ya fita daga ɗakin tare da rage mata hasken fitilar. Sannan ya ƙulle mata ƙofar. Lumshe idanunta ta yi don ba ta so ya tafi, don ba ta so ya tafi ba. Ta san yanzu zai je ya lallaɓa wannan matar jarabar. Tsaki ta ja, to ni mene ne ma abin damuwa? Sannan ta kuma gyara kwanciyarta. Shi ma ba don ya so ba ya tafi ya bar ta, sai da ya jima a bakin ƙofar sannan ya tafi. Yana shigowa ɗakinsa ya nufa, ya sa key ya buɗe. Tana zaune bakin gado ta haɗa kai da gwiwa sai faman kuka take, ta yi sharkaf da gumi, duk ta fita hayyacinta. Ƙarasowa wajenta ya yi tare da sa hannu zai taɓa ta. Da sauri ta miƙe tsaye tare da fita daga cikin ɗakin. Hannunsa ya sa tare da shafa kansa da fuskarsa sannan ya furzar da wata iska daga cikin bakinsa. Ya miƙe don binta. Tana shiga ɗakin ta key ta saka sannan ta kama hauka. Ta janyo wancan ta zubar, ta zubar da wancan. Ta durƙushe a ɗakin tare da fashewa da wani sabon kuka. Yana ƙarasowa jikin ƙofar ya dinga kiranta yana roƙonta ta buɗe amma ta yi masa banza. Banda kuka ba abin da take. Da ya gaji ya koma ɗakinsa, shi ma ya jima bai yi bacci ba sannan ya kwanta. Ko da Fahad ya tashi sallar asuba alwala ya nufi masallaci. Bayan ya dawo gida har ya shiga ɗaki sai kuma ya fito ya nufi part ɗin Safna. Ko da ita ma ta farka za ta yi sallah ƙafar tata ta yi tsami. Kasa taka ta ta yi ga wani azaba da take mata. Zama ta yi bakin gadon tana kallon ƙofar tana kuka. Da sallama ya turo ƙofar ɗakin tare da kunna fitila mai haske. Ido biyu suka yi da ita tana ta shafa ƙafar tata, da sauri ya ƙaraso wajen nata. Tare da durƙusawa da kamo ƙafar ya ɗora kan cinyarsa sannan ya kai hannu ya taɓa inda ya ga ta ɗan kumbura. Ya yi ja. Ta ɗan yi ƙara tare da dafa kafaɗarsa ta janye ƙafar. Riƙe ƙafar ya yi yana kallon ta, sannu kin ji? Kin yi sallah ne? Ya faɗa yana kallon ta. Girgiza mai kai ta yi alamun a'a. To ki je ki yi sallah, bara sai mu je asibiti su duba ƙafar taki. Sannan ya miƙe har ya kai bakin ƙofa a hankali ta furta, Ni fa ba zan iya tafiya da ƙafar ba. Juyowa ya ƙaraso har inda take sannan ya durƙusa ya ɗauko ta ya nufi toilet ɗin da ita. Zaunar da ita ya kan bas ɗin sannan ya juya ya fita ya tsaya a ƙofar toilet ɗin. Murmushi ta yi sannan ta yi tsarki ta yi alwala. Rasa me za ta ce ta yi don ya shigo ya ɗauke ta. Yaya na gama, ta faɗa. Shi ma kansa ta so ta ba shi dariya, already ya shimfiɗa mata abin sallah. Shiga ya yi ya ɗauko ta sannan ya saka mata hijab ɗin ya fita daga ɗakin. Yana fita ta tayar da sallah, part ɗin Salma ya nufa ya shiga ɗaki ya ɗauko key ɗinsa tukun. Ya fito daga ɗakin har lokacin ba ta buɗe ɗakin ba. Lokaci ɗaya ko lokacin da ya koma ta idar da sallah, ɗaukar ta ya yi ya nufi cikin motar da ita. Bayan ya ajiye ta ya zagayo ya shiga side ɗin direba sannan ya kunna mai gadi ya buɗe gate suka nufi asibitin. Bayan sun je an yi duk abin da ya dace sai wajen 7 AM sannan suka dawo. Lokacin da suka iso bacci take. Ɗaki ya kai ta ya kwantar sannan ya fito ya koma part ɗinsu, shi ma komawa ya yi don baccin bai ishe shi ba. Yau Hajiya da wuri ta tashi don ita hankalinta ya dawo jikinta. Direba ta ɗauka kasancewar Alhajin ya tafi Umara. Ta nufi Kebbi don ɗauko jikokinta. Lokacin da dakta ta ɗauko Maryam daga asibiti ba tare da sanin kowa ba don ba a bari a can asibitin. Ɗaki ɗaya ta ware mata kuma alhamdulillah. Tun jiya da aka mata karatu ba ta yi wani doke-doke ba, bacci ta samu. Sai yanzu da ta farka da safe. Zainab da ta fito don shiga kicin ta ga Maryam ɗin a tsaye a bakin ƙofa. Don ta ma ji tsoro, murmushi ta sakar mata tare da faɗin ina kwana. Ita dai kallonta kawai take yi. Ganin tana tsaye ba ta da niyyar tafiya ga kallon da take ta faman yi ma Zainab ɗin ya sa ta kama ta. Ta kai ta ta zaunar da ita saman sofa sannan ta nufi ɗakin maman tasu. Da sallama ta tura ƙofar tare da shiga, tana kwance saman gadonta. Ƙarasawa ta yi tare da zama gefenta, a hankali ta fara kiran sunanta. Mama, mama. Zainab ki rabu da ni mana na huta, mene ne kuma? Maman ta tambaye ta cike da ƙosawa. To mama, patient ɗinki ce ta tashi ga ta can a falo. Da sauri ta miƙe zaune tare da faɗin da gaske. Nan da nan ta sauko daga kan gadon nata ta fito falon. Zaune ta ga Maryam ɗin tana ta faman kalle-kalle a cikin falon. Zama ta yi kusa da ita tare da dafa ta. Ita dai Maryam ba ta da aiki sai kallon mutane. Ita ma Zainab tana tsaye tana kallon Maryam ɗin don tana ba ta tausayi. Maman ce ta kalli Zainab tare da faɗin Zainabu haɗo mata tea mu ga ko za ta sha amma madara kaɗai za ki saka. To mama, ta faɗa tare da yin hanyar kicin ɗin. Kallon ta Dr. Husaina ta yi tare da faɗin Maryam. Amma shiru babu amsa kamar ma ba da ita take ba. Shiru dakta ta yi tare da faɗin Allah na gode maka. Allah ka ƙara wa matar nan lafiya ka sa ta dawo hayyacinta amin. Lokacin ne Zainab ta shigo da kwaf ɗin tea a hannunta sannan ta miƙa wa maman tata. Amsa ta yi tare da kamo hannun Maryam ta saka mata. Maza ki sha, ta faɗa tana nuna mata yadda za ta yi. A hankali ta kai bakinta tana kallon sa har sai da ta shanye duka sannan dakta ta amshi kofin. Yauwa Zainabu, kin ga kuwa ta shanye, bara na je na yi mata wanka sai ta kuma jin daɗin jikin nata. Ta ƙara hutawa kafin masu addu'a su zo. A hankali ta kama ta suka nufi ɗakin da aka bata. Sai da dakta ta yi mata wanka tas ta saka mata kaya masu kyau, ta fesa mata turare. Ita dai sai yadda aka yi da ita, ba mm ba mm. Bayan ta gama shirya ta, ta sa Zainab ta kawo mata abinci. Da sauri dakta ta ɗauko wayarta ta kira Hajiya, bayan sun gaisa take tambayar ta ya mai jiki. Murmushi dakta ta yi tare da faɗin Hajiya mai jiki sai dai mu daɗa gode ma Allah don alhamdulillah jiki ya fara kyau wallahi. Cike da farin ciki Hajiya ta ce Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi kuma ya biya ki, ni ma yanzu muna hanyar Kebbi insha Allahu za mu dubo yaran. To Allah Ubangiji ya dawo da ku lafiya. Sannan suka yi sallama. Sai kusan ƙarfe 11 na safe sannan Fahad ya farka, wanka ya sanya kayansa ya fito. Ya nufi ɗakin Salma. Ko da ya shiga bai ga kowa cikin ɗakin ba sai dai ƙarar ruwa da ya ji cikin toilet ɗin. Zama ya yi bakin gadon yana jiran fitowarta.
Bayan kamar 5 minutes da zamansa ta fito ɗaure da towel. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta ta nufi gaban madubi don shafa mai. Murmushi ya yi don shi dariya ma take ba shi. Salma, please, kafin ki shirya ina son mu yi magana da ke. Banza ta yi masa don dama ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.